Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To kai amfani da wannan sirrin za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman akan wasu buƙatunsa, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana baka ciwon kai, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. A ka yi, ka yi, ko da ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. In ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta ƙi sauraron ka. To in dai har kana so budurwarka ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta, tunaninta, ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar ko da kana da budurwa kwata-kwata ma budurwar taka ba ta son ka, in dai har kai kana son ta, to ka yi amfani da wannan sirrin ka ga ikon Allah. To shi wannan sirri yadda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to da farko za ka samo allo, za ka samo tawada, za ka samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin allo. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin allo. Za ka ga tsakiyar hatimin nan an sa buƙata, ana nufin ka saka buƙatar da kake da ita. To dama kai already za ka yi ne don mallakar budurwarka. To za ka saka sunan budurwar taka ne banda sunanka, iya sunan budurwarka kawai za ka sa, iya sunan budurwar taka kawai za ka saka. To kullum ana rubuta shi ƙafa uku tsawon kwana 7. Kamar yadda ka gan shi nan za ka rubuta shi ƙafa uku a jikin allo kwana 7. Yau uku, gobe uku, jibi uku, gata uku, da haka sai ka yi kwana 7 cir kana yi. Kuma duk lokacin da ka rubuta, idan za ka sha rubutun za ka barbaɗa masa siga a ciki, za ka barbaɗa siga a cikin ruwan rubutun. Yauwa to sai mutum ya sha.
Kuma mutum zai iya sha kowane lokaci, ko da safe, ko da rana, ko da yamma, ko da daddare, ko mutum zai kwanta bacci. Duk dai lokacin da mutum ka yi sai ka sha in sha Allah. Amma ana yin su kullum ƙafa uku tsawon kwana 7, amma ba a fashin rana. A rana ta takwas ka nemo fararen kaji manya-manya guda huɗu. Sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Kuma duk lokacin da za ka sha, za ka sha ne da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka in sha Allah. To wallahi wannan sirrin dukkan namiji saurayi da ke amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to fa budurwar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai fiye da tunaninka in sha Allahu. Kuma duk dai wanda zai yi wannan sirrin mallakan, to ka tabbata dai auren yarinya za ka yi in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu ya mana jagora. Bisalam.